Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma mun kwana ne a inda Alhaji ya ce, to ba zan yi adalcin ba, ki koma ki gaya wa alƙali Fatuhu ya tursasa ni na yi ko kuma ya ƙwatar miki abin da kike so. To yau za mu tashi a kashi na 54. Ya juya zai fice, har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya riƙe labulen ya juyo ya ce, da yake shi ma Fatihun yana da kuɗi, in kina so sai na sauwaƙe miki ki je ki aure shi, ina ga shi zai fi miki adalci. Kafin ta ce wani abu ya fice ya batta, tana ji tana gani ya daina kula ta. Ga shirin jarabawa ga azumi, gaba ɗaya sai ta shiga damuwa. 11 ga watan azumi za su fara jarabawa, da ƙyar take samu ta ɗanyi karatun ba tare da ta san ya zauna ko bai zauna ba. Tana son ta ba shi haƙuri su shirya, amma ita ba ta ga laifin da ta yi ba. Don haka ta sa masa ido ta ga gudun ruwansa. Abin da ta sani dai shine ba za ta bar maganar gidan nan ba har sai ita ma ya ba wa yaranta. Tunda Muntari ya bar gidan ya kasa fidda Zulaiha a ransa, yana son ya yi magana amma yana tunanin in dai Alhaji ne ya haife ta zai yi wuya a bashi ita. Don haka washe gari ya samu Madu a kasuwa. Dan ɗan Alhaji wajenka na zo fa. Yaron Abba na kasuwa. Dan ɗan Alhaji suke kiran Madu. Ya miƙe ya ba Muntari hannu yana faɗin, ta sami kenan, bari in taso saboda 'yan sa ido. Ya nuna sauran yaran da suke zaune a shagon suka ƙyale-ƙyale da dariya. Wani a cikinsu ya ce, zuwa yamma in ta yi wari maji. Ya ja Muntari suka ɗan yi nesa da shagon don ya zata wata harkar ce ta kasuwancinsu. Wata ƙanwarka na gani Zulaiha. Oh, Zulai ba? Ai 'yar ƙanwar Abba ce. Da murmushinsa ya amsa. Allah sarki, to mutumina, don Allah ya za a yi ne. Ina so na ɗan samu abin nan. Madi ya dube shi ya ce, Allah ko? To ai wannan ba zai zama matsala ba. Ka ga Abba kawai. Ya harare shi ya ce, ka ji ka mutumina. Ai kai za ka yi magana don ka tsaro min shi, kada ka ji komai an gama. Suka yi sallama ya koma shago yana murna yana tunanin garamar Muntari. Gara ma Muntarin ya aure ta ko ta daina yaudarar kanta. Sai da suka gama hanyar gida sannan ya yi wa Abban maganar Muntari da Zulaiha. Bayan Abban ya gama sauraron sa ya ce, ka san yana da mata ko? Ina jin fa ko shekara 5 bai yi ba da aure na fari. Eh Abba, ai ƙarawa zai yi. To ai shi kenan, zan nemi bamfarta mu yi magana. In ya amince sai ka gaya masa ya zo, in dai suka daidaita ai sai a yi auren. Sai da aka sha ruwan sannan Abban ya kirawo mahaifin Zulaiha da murmushinsa kuma murnarsa ya amince tunda ya ji zancen daga bakin Abba, ya ajiye zancen Habu. Auta aka tura ya kirawo ta. Bayan ta yi wa Abban barka da shan ruwa ya dube ta ya ce, kin gane Muntari wanda ya zo kafin azumi kika kawo masa ruwa ko? Ta ce eh. Yauwa, yana maganar neman aurenki don na ma gaya wa baffanki zai zo insha Allah, in kun daidaita shi kenan. Tashi ki je. Ta tashi jiki babu ƙwari ta koma ɗaki. Tabbas ta tuna shi amma ko kallonsa ma bata yi da kyau ba. Abin da ta nuna kawai baƙi ƙirin ne, sannan kuma kamar a babur ya zo yana ta wani sunkuyo a ƙafar Abban kamar wani maroƙi. Kai anya kuwa bata taɓa tunanin za ta auri wanda ba shi da mota ba. Yanzu shi kenan tana kallon Ahmad zai yi aure ya barta da wannan baƙin mutumin. Tana shiga ɗakin ta ɗauki waya ta kirawo Umma, bata ɗauka ba, don haka ta ajiye wayar, in an jima sai ta sake gwadawa. Ranar da aka kai azumi 3 Muntari ya zo zance bayan sallar isha, duk da bata san me za ta ce masa ba sai da ta ɗan goge fuskarta. Tana fitowa ta ci karo da Ahmad a falo tana shan shayi. Yana shan shayi kamar yadda ya saba, haka ya yi mata, ko kallon inda take Bai yi ba, haka ta wuce. Sai da ta tsaya a bakin ƙofa ta share ƙwalla saboda takaici. Ba za ta iya daina son Ahmad ba, amma ta haƙura domin ba ta ga alamar nasara ba. Da yake zance zai zo, ya yi kwalliyarsa tsaf da shi yana zaune a kan babur ɗin shi kusa da ɗakin Malam Bala. Tun da ta zo ta tsaya yake ta faman yashe baki kamar wanda aka yi wa wani albishir. Da yake azumi ne ba daɗewa ya yi ba kuma duk wasu bayanai ya yi mata. Ya sanar da ita cewa yana da mata ɗaya da yara biyu. Bai taɓa tunanin ƙara aure ba, amma kuma da ya ganta sai ya ga bai kamata ya bari ta wuce shi ba. Ya gaya mata kuma shi ƙaramin ɗan kasuwa ne. Yana karɓar kaya a wajen manyan 'yan kasuwa irin su Abba. In ya saye sai ya ba su kuɗinsu ya sake karɓar wasu. Sai bayan sun gama hirar sannan ta tuna bata sanar da ummanta maganar shi ba. Don haka tana shiga gida ta ɗauki waya ta kirawo ta. Bayan ta gama yi mata bayani ta ce, "Kika ce ya gaya wa babanku?" "Eh, haka ya ce mun, kuma baffan namu ya ce ya amince babu damuwa." Sai da ta yi ƙwafa sannan ta ce, "Wato yaya dan kar yaran shi su aure ki shine ya samo miki wani ƙaramin ɗan kasuwa ko? Kuma a madadin ya fara gaya mun shine ya zagaya ya gaya wa ubanki ko?" Suka ɗan yi shiru sannan ta ce, "To ke ya kika gani shi?" "Umma, babu laifi, babur ne dai da shi kuma yana da mata da yara biyu, kuma dai gaskiya ya fi Habu don ko babu komai a nan za mu zauna ba a nan Bichi ba." "Lallai, ai shi kenan. Za mu yi magana da baffan naku don ko maganar bai yi mun ba shi ma." Suna ajiye waya Sa'a ta kirawo Baffa Atiku domin shi ne wanda take tsarawa zance ya taya ta ko da ita ke da gaskiya ko da ba ita ce take da gaskiya ba. Bayan sun gama gaisawa ta ce, "Ka ji wulaƙancin da yaya ya yi mun ko? Wato saboda kada yaran shi su auri Zulaiha shi ne ya samo mata wani ƙaramin ɗan kasuwa mai mata ya haɗa ta da shi." "Ya za ki ce wulaƙanci? Mun yi magana da yayan jiya ai. Na san Muntari fa tun kafin ya yi aure. Yaron ya haɗa ni da shi muna business sosai. Da yana da matsala ko ni ma ba zan bari a yi ba. Kuma na san yaya ma ba zai yarda ba. Sai dai kuma idan kin yi mata miji a nan Bichi. Ko da yake yayan ya ce min sun yi magana da baffanta." Ta numfasa sannan ta ce, "Ai shi kenan. Yauwa in dai sun daidaita ba shi da wata matsala." Suka yi sallama suka ajiye waya. Shi ma baffan su Zulaihan da yake ta san ba zai saurara mata ba, babu wani abu da ta ce masa. Shi murna yake ta yi ma da aka yi hakan don ya ce wa Abban ya ba shi wuƙa da nama, ko ba komai yana tunanin za a rage masa hidima ta biki da kayan ɗaki. Har girki ya zagayo kan Sauda bata ga alamun zai daina gaba da ita ba. Tsakanin shi da ita kawai ya ajiye mata kuɗin makaranta a kan durowa. Idan ya fita kuma ya aiko da cefane. Yau ma da yake kwananta ne a wajen ya kwana, amma ko da aka tashi sahur ficewa ya yi wajen Momi. Da yake yana samu yana ƙoshi babu abin da ya dame shi, harkokinsa kawai yake yi. Bayan ya gama shiryawa zai fita ya fito falon tana zaune tana karatu, da yake ba su fara jarabawar ba, ba za ta fita ba. Ya nufi ƙofa zai wuce ta yi sauri ta miƙe ta ce, "Za ka sha ruwa a nan ko ba za ka sha ba? Don kar ka sa na wahala." "Ba zan sha ba," ya ba ta amsa ba tare da ya dube ta ba. Kafin ta ce wani abu ya fice ya bar ta tana ta huci kamar mai shirin fashewa. Yana fita ya shiga wajen Momi, jimawa kaɗan kuma ya fito ya fice. Har ta koma ta ci gaba da karatunta ta kasa jurewa, don haka ta fito ta shiga wajen Momi. Tana ɗaga labule ta same ta a bakin ƙofa tana shirin rufe ƙofar don ta yi bacci. "A'a, Umman Nawwara ce?" "Eh, ni ce." Momi ta juya tana faɗin, "Ƙaraso daga ciki mana." Ta tsaya inda take tana yatsuna fuska ta ce, "Nan ma ya isa, zuwa na yi dama na ji wai ke da mijinki me kuka mayar da ni ne. Tunda aka fara azumin nan fa nan yake cin abinci. Kin hana shi cin abinci na. Wannan ai zalunci ne kuma wallahi Allah yana kallon ku." Mamaki ya cika Momi saboda ba su taɓa tsayawa sun yi wata doguwar magana ba, balle irin wannan. Ita duk lokutan da ya daina kula ta ya koma wajen Sauda jira kawai take Har ya dawo da kanshi, amma ita ta kasa haƙuri. Ta yi murmushin sannan ta ce, "Mijin naki dai za ki yi wa wannan tambayar, don ba ni nake auren ki ba. Idan kika hana shi, ina jin ba zai zo ya ci ba. Ni kuma ba ni da matsala idan mutum bai zo inda nake ba, ban fiye damuwa da shi ba. Allah dai yana kallon kowa." Ta faɗa tana ta wani murguɗa baki. Dariya abin ya ba wa Momi, don haka sai da ta dara.